Ga mu mun hallara a wannan gari na Zurmi don mu jajanta muku bisa ga irin ibtila'in da ya faru a wancan sati da ya wuce. Ina so in ƙara tabbatar maku da ikon Allah, tsaro muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa an kawo kuma an samu tsaro, ba a Zurmi kaɗai ba, a jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allahu. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri, gwamnati na nan na bakin ƙoƙarinta mu ga wani irin tallafi ne za mu ba ku, da kuma ikon Allah za mu mai da ku ƙauyukan ku da garuruwan ku nan da daɗewa insha Allah. Nan ba da daɗewa insha Allah kowa zai koma ƙauyen shi don ya yi sana'a, a yi noma, mu samu ci gaba a wannan gari namu, a kuma wannan jiha tamu da wannan ƙaramar hukuma tamu, insha Allah. Saboda haka na ga ya dace in zo da kaina don in gan ku, ku ganni, kuma in tabbatar muku da cewa gwamnati ta san da ku, kuma muna nan muna bakin ƙoƙari mu ga yadda za mu kyautata muku, insha Allah. Mu ci gaba da addu'a cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi a wannan jiha, a wannan ƙaramar hukuma, a wannan gari namu. Masu shiryuwa, Allah ya shirya su. Wanda ba su da niyyar shiryuwa, Allah ka yi mana maganin su. Saboda haka na zo in ƙara ba ku haƙuri, kuma ku tabbatar da cewa gwamnati tana nan tare da ku dare da rana.
Assalamu alaikum, mai girma gwamna ga
Gaskiya ne.
Allah su kama ma Dauda. Allah ya kama ma Dauda.
Ganin halin da yake.